Albishir daga cibiyar Alwahada Global Herbal Services, cibiya da take bincike akan magungunan gargajiya da na musulunci. A wannan karon ma kamar kullum, wannan cibiya ta zaƙulo muku wasu addu'o'i mujarrabai domin magance cututtuka daban-daban da kuma neman biyan buƙata a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Domin fa'idantuwa da wannan addu'o'i, ku yi joining Telegram ɗin Alwahada Global Service, wanda za mu ajiye muku link a jikin wannan bidiyo.
Muke gani wannan wato shine PDF wanda wannan cibiya mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services ta tsaya ta tsara ta fitar mana da addu'o'i mujarrabai waɗanda suke da alaƙa da cututtuka daban-daban. Kamar yadda muke gani a hoto, addu'o'i ne na neman biyan buƙata da kuma addu'o'i na kariya da kuma addu'o'i na wato abin da ya shafi neman waraka. A yadda muke gani, wannan addu'an ta farko kamar ruƙya ce, addu'a ce da ake karantawa domin neman kariya daga maita da hassada. Saboda haka ita wannan addu'a, kamar yadda muka yi bayani a ciki kuma za a iya karanta bayanin, shine duk wanda yake fama da wata matsala da take da alaƙa da maita ko hassada, to in dai ya ɗauki wannan addu'an ya lizimta yana karantawa, to da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala zai rabu da wannan lalura ya samu lafiya. Sai addu'a ta biyu, ita wannan idan mutum na fama da rashin lafiya, wanda rashin lafiyan nan yana da alaƙa da sihiri, aljani ko maita, to ana karanta ita wannan addu'an ne a mai na habbatus sauda, sai a riƙa shafawa a jiki safe da yamma. Mun dai yi ƙarin bayani a cikin rubutun, saboda haka ɗan uwa mai daraja za ka iya karantawa domin ka samu cikakken bayani. Har wa yau mun kawo wata addu'a wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta ma jikokinsa Imamu Hassan da Husaini a lokacin da suke fama da rashin lahiya, wato a'izu bi kalimatillahi tama wa asma'ihil husna kullaha amatin min sharri sama wal hama wa min sharri ainil lama wa min sharri hasidin iza hasad, har zuwa dai ƙarshe, shi ma mun yi bayani. Daga cikin addu'o'in da muka wato kawo a wannan PDF ɗin domin amfanin jama'a, akwai addu'an neman kariya daga dukkan sharrin mutum da aljani. Wato wannan azkar ne da ake so kowa ya riƙa yi. Idan mutum na karanta shi, to babu wani jifa ko sammu ko makirci da zai same shi. Shi ma mun kawo a wannan PDF ɗin. Har wa yau, alfarman wannan wata ta Ramadan, mun fitar da wata addu'a na neman biyan buƙata, ga ta muna kallo. Shi ma ana karantawa ne a cikin sujjada. Saboda haka ɗan uwa zai iya ƙoƙari ya sauke wannan PDF ɗin, wanda da izinin Allah idan ya yi haka to zai ga taimakon Allah. Daga cikin addu'o'in da muka kawo akwai addu'a ta idan mutum na sata ko yana zina ko shan giya ko shaye-shaye da sauran miyagun laifuka, ana son ya bari, to ko kuma shi da kanshi ƙashin kansa yake son ya daina amma abin ya gagara, to zai iya yin wannan addu'an. Sannan mun kawo addu'a ta ƙarshe, shine addu'an neman buɗi na arziki da wadata. So saboda haka kamar yadda muke gani, wannan wani update ne na ƙoƙarin da wannan cibiya mai albarka take yi na amfanar da al'umma muka rubuta. Kuma za mu ajiye muku shi a Telegram ɗinmu. Saboda haka in baka yi joining Telegram ɗinmu ba, ka duba description na wannan bidiyo, inda aka rubuta sunan wannan bidiyo, wato sai ka danna zai kai ka description, za ka ga link ka shiga, zai kai ka Telegram ɗinmu. A nan za mu ajiye wannan PDF na wannan addu'a. Idan ka bibi abubuwan da muka bayar, za ka ga wannan PDF ɗin, ka sauke domin al'umma su amfana da shi. To a nan muke cewa assalamu alaikum warahmatullah. In kun ji daɗin wa'innan abubuwa da muke yi, to kar ku manta ku danna mana like da alaman ƙararrawa, sannan ku danna mana subscribe domin samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.